Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Kuma idan wannan ne karan farko da kuka yi arba da wannan tasha, muna fatan za a yi mana subscribe da kuma share, wanda hakan zai ba da damar samun bayanai da zarar mun wallafa su. To a yau za mu kalli batun nan na hukumar EFCC da kuma tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya, wato Hadi Sirika, wanda tuni wannan hukuma ta EFCC ita ma ta yi ram da shi, wanda kuma ta kama shi ne bisa tuhume-tuhume da take son ta yi masa akan wasu laifuka da ya yi lokacin da yake ministan sufurin jiragen sama na Najeriya. A tare da ni akwai mai shirya akan harkokin yau da kullum, wanda kuma ƙwararre ne akan al'amuran da suka shafi siyasa. Za mu tattauna da shi kai tsaye akan wannan batu wanda nake gabatar muku da shi a wannan lokaci.
To masu sauraro, barkanku da wannan lokaci.
Hukumar EFCC ta yi suna kuma kowa ya santa da cewa hukuma ce da ke bibiyar mutanen da take zargin sun yi badakala da dukiyar gwamnati, ko a lokacin da suke kan shugabanci ko kuma bayan sun sauka, domin ta yi bincike ta ga yadda suka tafiyar da sha'anin dukiya ta gwamnati, inda za su samu matsaloli su ga cewar an dawo da su ko kuma dai wani abu mai kama da haka. Ya kake kallon wannan dambarwa tsakanin hukumar EFCC da kuma Hadi Sirika, tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya?
Masu sauraro, a karo na biyu ina muku fatan alkhairi. Wato a ni ko da yaushe idan na tsinci kaina irin wannan a lokaci aka tambaye ni game da tuna badakala a nan tarayyar Najeriya, wato zuciyata takan yi baki, nake ji babu daɗi, saboda ina jin a nahiyar Afirka ban taɓa ganin ƙasar da ko da yaushe ake magana cewa hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta wannan ƙasa tana kama wasu mashahuran mutane, tana kama wasu manyan mutane game da zargin cin hanci da rashawa irin tarayyar Najeriya. Wato abin zai baka mamaki cewa tun daga lokacin da aka fara demokaradiyya shekarar 1999, za ga cewa a kowace shekara akan sami irin wannan abu, musamman a ce a zagayen farko. Misali, in ka ɗauka cewa a tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shi ya fara mulkin Najeriya a 1999, wanda ya shekara 8 kenan, ya kai shekara ta 2007. Abin kaga cewa a wannan lokaci akwai waɗanda su ma an bincike su a wannan lokaci, kuma an samu kuɗaɗen na haramun wanda suka mallaka ma kansu da iyalinsu. Haka zalika shugaban ƙasa wato marigayi Yar'Adua, shi ma irin wannan, duk da shi bai nisa a mulkin nasa ba, amma za mu iya cewa da shi da irin Jonathan an ga yadda aka yi wadaƙa a mulkin shi Goodluck Ebele Jonathan, wanda kuma ga uwa uba wanda aka zaɓa kwanan nan ya kammala mulkin sa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ana kiyasi cewa ba taɓa samun gwamnati wadda aka yi badakala, aka yi wadaƙa ba, kuma aka sanya ido, kuma take kukan cewa take tuce cewa ita ke yaƙi da cin hanci da rashawa, ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma abin da zai baka mamaki, cin hancin da aka yi yayi yawa. Idan muka dawo maganar Hadi Sirika, za a ga cewa idan muka duba batun da ya faru a baya, Hadi Sirika akalla ya shekara 8 ana damawa da shi a wannan gwamnati ta shugaban ƙasa, wato shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa kenan shi Muhammadu Buhari. An ga Hadi Sirika ya fito da ne daga jihar Katsina, wanda mutum ne wanda yake a baya taɓa yin sanata. Sanata Hadi Sirika ya taɓa yin sanata, kuma an ga yadda ya a wannan lokaci. Wato idan ka duba za ga cewa ina jin idan ɓangaren sufurin jiragen sama bai zo a sahu na ɗaya ko na biyu ko na uku ba a ɓangaren da aka yi al'amura da kuɗaɗe, aka yi wadaƙa da kuɗaɗe, to babu shakka abin nan ba zai zo min da mamaki ba, saboda za ga cewa an ga yadda a baya gwamnatin shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari take tutiyar cewa ta yi gyara, kuma in ce ta gina wasu sabbin filayen jiragen sama a wasu jihohi, wanda a mun ga a wannan lokaci an ce an gina, amma babu shakka an yi badakala kala kala. Kuma mun ga a wannan lokaci cewa an jinginar da wasu filayen jiragen sama, musamman a nan jihar Kano. Zaka manta cewa an jinginar da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano a nan jihar Kano, wanda gaba kuma aka amshe shi sannan kafin ita gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokaci ta bar kan karagar mulki. Uwa uba wanda na tabbatar da cewa shine babban abin da yasa hukumar EFCC ta damƙe shi Hadi Sirika, shine batun wato jirgin sama mallakin Najeriya, wato Nigerian Airways. Wannan shine batun da ina jin ya fi jan hankalin EFCC har ta danke shi domin ta bincike shi game da wannan al'amari. Mun ga yadda aka zo da wata yaudara a gab da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sauka a mulkin ƙasar nan. An fara magana Nigerian Airways cewa za a farfado da shi tun farkon zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma kuma mun ga cewa gab da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sauka, mun ga wasu jiragai guda uku ko biyu an yi masu fenti irin na Najeriya, an ce gashi an gyaro jiragai na Nigerian Airways, wanda kuma tun bayan da aka ce an rantsar da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba mu ƙara jin ɗuriyar waɗancan jirage ba, ba mu ƙara jin cewa waɗancan jirage mallakin Najeriya ne. To kaga tabbacin waɗancan jirage kila haya su aka yi. Ka san abubuwa da yawa sukan faru a Najeriya, zaka ɗauka shi wasan kwaikwayo ne, amma kuma ba wasan kwaikwayo bane ba. Saboda haka Hadi Sirika ya kamata a je a bincike shi. Idan an bincike shi, idan an kama shi da laifi, a yi masa hukunci. Kuma na tabbatar da cewa Hadi Sirika ba shi kaɗai bane wanda yake da laifi a wannan abu. Akwai wasu a ƙasa waɗanda su ma sun amfana. Idan an ce ya yi cin hanci, to su ma akwai waɗanda suna nan sun amfana da waɗannan kuɗaɗe irin na wanda da Hadi Sirika ya mallaka ma kansa, idan an tabbatar da cewa ya mallaka ma kan nasa.
To idan ana maganar EFCC ta kama wanda take zargi da laifi a Najeriya, a yi bincike a gano laifinsu a hukunta su. Akwai wasu jigajigai a gwamnatin Muhammadu Buhari, irin su Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, da irin su tsohuwar ministar jin kai Sadiya Umar Faruk, wanda su ma EFCC bayan gwamnatin Buhari ta tafi sun kama su da tuhume-tuhumen da suke musu. Amma yanzu shiru kake ji, babu magana su. Da dai a kwanan nan naji an dawo da batun Godwin Emefiele, shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya. To amma kana ganin wannan kame da bincike da EFCC take yi akan su manyan jami'an nan zai yi tasiri, kuma kana ganin za a ɗaukar wani mataki a kansu?
Wato idan ka duba za ga cewa hukumar EFCC a baya yadda muka sani, a lokacin da ita Farida Waziri ta riƙe, da kuma lokacin da shi Nuhu Ribadu ya riƙe, da kuma lokacin da shi kansa Magu ya riƙe a lokacin shugaban, wato shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan. Za ga cewa wani abu da ake da hukumar EFCC kamar an siyasantar da ita, wanda kuma asali ba dan siyasa aka kafa ta ba. Hukuma ce wadda ta iya bincike akan kowa, har kansa shugaban ƙasa za ta iya bincike akan sa idan ta kama. Amma kuma da ƙarshe za ga cewa masu uwa a gindin murhu akan bincike su domin kada a ce ba a yi binciken ba. Amma da ƙarshe wannan magana akan shashantar da ita, ta je a manta da maganar ma gaba ɗaya. Mun ga abin da ya faru kamar yadda ka faɗa, Sadiya Umar Faruk an ɗauko bincike akan ta raƙai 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 misali, amma aƙalla mun ji an yi wasu watanni ba mu ji tare da cewa ga abin da aka gano game da wato binciken da ake ma ita Sadiya Umar Faruk, kuma ga abin da ake tunanin za a yi mata hukunci ba. Haka zalika mun ga yadda ya faru da shi kansa wato Emefiele. An ga an tabbatar da yadda Emefiele ya badakala a wato babban bankin ƙasa na CBN, amma kuma ƙarshe me aka yi? Ƙarshe ma akwai wata kotu da ta hukunci cewa za a biya Emefiele wasu manyan kuɗaɗe saboda an kama shi ba bisa ƙa'ida ba. A halin yanzu magana da muke maka cewa Emefiele an ba da belin sama. Kuma irin wannan maganar ba mu ƙara jinta ba har yanzu. Mun ga wato tsohon akanta na ƙasa Ahmad Idris, shi ma irin wannan abin ta faru. An ɗauko abin riki riki riki, za a yi bincike a kansa, za a yi menene, amma ƙarshe me ya faru? Ba mu ƙara jin magana ba, wai ma ya shirwa shiru kake ji, wai ma ya shirwa. Saboda haka abin nan da ake yi a hukumar EFCC, gaskiya ba za mu so shi wannan sabon shugaban na hukumar EFCC da muke kyautata masa zato ba, a ce irin wannan bincike da aka yi a baya aka shayantar da shi, a ce shi ma da ake wa shi kansa Hadi Sirika, a ci da an yi abu an ɗan yi kwana 2, wata ɗaya, shi kenan an manta da abin, ma'ana ya ci banza kenan. To hakan ba zai hana cewa a ci gaba da yin cin hanci da rashawa ba a madafin iko na gwamnati.
Ana yi wa shugabanni masu irin wannan karsashi kyakkyawan zato da fata akan yadda za su yi aikin su. A misali, in ka ɗauki Abdulrashid Bawa, tsohon shugaban hukumar EFCC, yadda ya taso ya fara aikin shi yana da samun karbuwa da karsashi a idon mutane. To sai kuma gashi shi ma wannan sabon shugaban EFCC, musamman kirarin da yake yi akan wanda yake zargi da laifuka, shi ma yana samun karbuwa. Kana ganin akwai bambanci tsakanin shugabannin, yadda wasu ke musu kallon kamar yan amshin shata, kuma bayan sun gama sai ka ga zo su kansu ana tuhuma su?
Wato kamar yadda na faɗa tun da fari, yawanci waɗannan shugabanni na hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a nan tarayyar Najeriya, gwamnatoci ne suke naɗa su, ma'ana shugaban ƙasa ne yake da alhakin naɗa su. Kaga idan ka ce ba za su yi ma shugaban ƙasa biyayya ba, ka san yaudarar kai ce. Babu ta yadda za a yi ka zo ka ɗauko ni ka bani wani guri, ka ce za ka nemi alfarma a wannan guri, na ce ba zan maka ba. Babu ta yadda za a yi haka ta faru. So mun ga abin da ya faru, musamman bara mu baka misali nan jihar Kano. Ai mun ga batu wanda ya shafi bincike da ake ma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan bidiyon dala. Dukkanin abubuwa sun tabbatar da cewa Ganduje ya karɓi wancan dala aka hannun ɗan kwangila. Amma kuma me ya faru? Tunda aka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau, aka ɗan yi bincike, aka tabbatar da cewa Magu har Amerika ya je, ya je Ingila, an yi bincike akan wannan bidiyo dala, an tabbatar da cewa wannan bidiyo na gaskiya ne, babu wani ƙage a cikinsa. Amma da dawo me ya faru? Cewa aka yi Magu ya shiru ya ƙyale wannan magana, saboda shi Ganduje yana jam'iyyar APC a wancan lokaci, kuma yana gwamna, kuma yana neman tazarci a wancan lokaci. So kaga abin da zai baka mamaki shine su gwamnatin tarayya wancan hukumomi da suka kafa nasu ne, amma kuma ƙarshe sukan yi aiki ne akan waɗanda suke 'yan bora, su ƙyale 'yan mowa.
Ma'ana, idan baka cikin jam'iyyar su, to babu shakka kai dan bora ne, sai yadda aka yi da kai, za a yi bincike akan ka kuma tabbas za a yi maka hukunci. Amma idan kana cikin jam'iyyar su, magana a kan bincike akan ka ba ta babu ko kaɗan. Shi kan ita kanta wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, babban abin da yasa ta fara bincike akan wasu manyan hadimai na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, abin yayi yawa ne. Amma da a ce abu ne wanda yake ƙananan abubuwa kamar yadda suka faru a lokacin da ya faru lokacin Jonathan da sauran abubuwa, za ga cewa abin ba zai wani tada hankali sosai ba, za a ƙyale su ne kawai su riga sun ci banza, sai dai kawai idan an je lahira Allah saka ma 'yan Najeriya. Amma magana ta gaskiya, hukumar EFCC da irin su ICPC hukumomi ne wanda gwamnatoci suke naɗa su, amma babu shakka sukan yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun ɗan kwatanta adalci, amma fa adalcin ba a zuciyarsu ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman ma a ɓangaren siyasa, da muka kalli waɗannan batutuwa tsakanin hukumar yaƙi da masu yau tattalin arziki zagon ƙasa EFCC da kuma wasu manyan da kuma jigo da kuma manyan 'yan siyasa da ake ganin sun yi almundahana ko kuma sun yi badakala da dukiyar gwamnati a lokacin da suke riƙe da madafun iko. Idan an ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, to za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya, wanda hakan zai baku damar samun su da zarar mun wallafa.